Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, lale marhaban da sake kasancewa da ku a cikin shirin da muke kawo muku fafatawa da jarumai da kuma ragage na 'yan dambe wanda akan samu. Masu kallon mu, kamar yadda aka saba, na ce rago, na ga Alasan ya jikin shi abin shi ka tsargu kenan, ai wani tsargun shi ake. Kafin mu je ga fafatawan mu da na hannun dama na Ogan Boye da ya fito fili, ga wannan saƙon. To barka da dawowa masu kallo, kamar da ake gani, Alasan daga farko ana farawa gaban shi ya faɗi.
To.
Ai wallahi jama'a kai wannan abu ni ba ni kai ma ba. Gara ka buɗe.
Ka ce Ogan fili ne na ƙara ɓoye ma ɗin.
To fito fili yanzu. Saboda jama'a.
Ma ɗin.
Saboda jama'a.
To, na fito fili shikenan. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawwa.
Masoyan mu na faɗin Najeriya, yana kowa fata alkhairi, ban kyara kowa ba. Ni ne naku Ogan Ɓoye.
Kai hannun kusa da kyamara. Hannun nan.
Ogan Ɓoye.
Gaba da baya za ka bi.
Akan me?
Akwai dalili.
A
Bai da gaske, na ga muku ya rotse. Alasan ya rotse. Rotse ya ce?
An nuna rotsewa. A ba.
Dan Allah kai mutumin kirki ba hannun shi haka inda bakin bakin niyya. Ka ba hannun ka kawai ke ta addu'a Alasan.
Gashi. Gashi.
Alasan, na ji ana ta cewa wasu na cewa wai a fara kiran ka sarki. Tun yanzu wai a fara kiran ka jama'a suna ta fara a fara kiran sarki. Ba a ganin cewa wannan suna ƙoƙarin su dora maka wala an kiran dan masarauta Alhaji har abin shi ya faɗi, ya san ya kokin da ke gaban shi. Duk da wani mutum ɗaya ne ya ƙare, amma na ganin cewa Alasan ka kalli ɗan kallo mana, in ya so ka gane cewa jama'a suna cewa a kira ka sarki tun yanzu. Wani ƙwarin gwiwa gare ka na zama sarki?
Suna ƙara mun gwiwa ne tun yanzu, kuma suna min rabo fata na alkhairi ne. Kuma in Allah ya yarda, ka san ba mu ke yi ba, ko ba haka ba? Akwai bakin wani ya fi na wani tsarki. Kaga ba ni kaɗai ba, mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, san adadin mutanen da suke roƙon mun Allah ya bani ba.
Tunda kai
Ko ba haka ba? Kuma ba a san addu'an wa Allah zai karɓa ba. Inda rabona, insha Allahu, kamar da suka sa burin nan a ransu, zan zama sarkin nan, zan zama in Allah ya yarda.
Mu dawo ɓannaka tsakaninka da sarki. Ana ganin cewa tun ran farko da ka fara ka kalla ka ce kai Mai Takwasara ne burinka, kai na ɗaya a gabana.
Na ce
Kai ka ce kai shi kake burin ka je kan shi Mai Takwasara ka buge shi, ka cika burinka a gabana, kai na biyu, sauran kuma sai kake zagaye ne kake yi, ban sani ba. Wasu na cewa suna ganin cewa ko yanzu haka ya kamata a ce ka bar shi haka, kila ka bai da hankali akan waɗanda ake ganin cewa su ne a gaba. Ka ƙudiri haka, ko ganin cewa ko gobe zai kama zaka ba shi?
To, ni dai Mai Takwasara ni shine kamar in ce Kura a dakar dambe, wanda ni shi nake kallo.
Kura a dakan dambe.
Kuma ni ko fara dambe na, buri na a ce ko ban irin nashi ba, ko ban kai shi ba, in kwatanta irin nashi, ko kuma Allah ya bani sa'ar da zan wuce shi.
Na'am, sai gashi Allah fara cika burinka.
Sai Allah ya cika min burina, Allah ya hasi, Allah ya ɗaura ni akan shi. Kaga haka ina wa kaina congrats.
A baya ni muka zauna aka yi sharhi, aka ce buge Alhassan, bugun da Alhassan yayi wa Dogo, na san ka kalli wannan cece kusan da duniya ta ɗauka, jama'a suka taso, me yabo na yi, me suka na yi, da aka ce akwai waɗannan sauran yaƙoƙin da wanda dama na san ka ga musu masana ranka, aka ce Babu Labaran ya ce sai ka yi su ne za ka zama abin da za a ce ka yi garanta. Kai ya ka ɗauki wannan batun?
Eh mana, wannan batu yadda Baba Labaran ya gaya haka ne ni a raina. Amma fa kawai wani ya jawo shi masoyina ya ce a wai ko dan Baba Labaran ya ɓata mai rai. Eh, haka ne ni a raina. Saboda wannan abin na a raina. Ko ba duk da dai na san eh shi Allah, in Allah ya baka sa'a kan wannan, to wani dole wani ya samu sa'a kan, kuma baka da ikon da har zaka je kai ma ka samu sa'a sai yayi niyya. Amma ka roƙe shi, in ka roƙe shi zai baka.
Daga cikin waɗannan mutanen, kullum kana ce mun kai Bahagon Mai Takwasara kake so ya fara zuwa hannu, wanda ni a wannan damban ma na zo a ce ya zo, kuma ina ganin cewa da za ta haɗa. Kana ganin ana ganin cewa kila ma ka kawo wannan matakin ne saboda wai ba cikin damban sarauta. Dan ba cikin damban sarauta da yana da kila ya zama ka ƙalubale, haka ne?
Ha ba ƙalubale. Ni fa yanzu gaba ɗayan su damba nake so ni mu yi da su. Ko Allah ya bani sa'a in rama in fara farkewa, ko kuma Allah ya ba su sa'a su ƙara ɗaura mu. Ni na gama shirya yanzu do or die, damba da ni da su, ko na kasuwa ko na kuɗi ina yi. Ba wani ko ba kuɗi ina yin damba da su, saboda menene? Ina neman nima Allah ya bani sa'a ne fansa ta ɗauka, in kuma bani da rabon ɗauka a ƙara mun, ko ba haka ba?
Da ina yaƙin kai da ina fi tsananta?
Da ina ya fi tsananta? Ai ni ko dukan kowa
Wasu na ganin cewa kamar kudu kukan dan ku arewa kukan dan ragunta musu wajen gaba ta dambe, kun mai da hankali akan Gurmaɗa.
A kawai mutane ne da suke kan musu kallon haka, ko ba haka ba? Eh, wannan maganan Kudawa, kamar wannan maganan so, amma Kudawa akwai gwanaye sosai mana. Baka ji abin da aka tsalle ce ba, a ba mu ci a ga aiki, a hana mu ci a ga ɗan karen lalaci.
Haka Kudawa suke?
Wannan Hausa ne na musu su Kudawan.
A fassara?
Kudawa wallahi a'a, kar ka fassara min ni Hausa na. Kudawa suna da ƴan dambe sosai wanda baka tunani. Ko ba haka ba? Suna da ƴan damben da baka tunani, amma menene, kamar da na ƙara gaya ma, a ba mu ci a ga aiki, a hana mu ci a ga ɗan karen lalaci.
Sai abin ya fassara ya fashin baki.
A'a, su su fassara abin su.
To ka fassara.
Ni kaga dai dukan su nake yi. Amma me, ni ba wai ina dukan ka ba, ni ma ina roƙon zan mutu kamar inda nake dukan ka. Kai ma zan so in so a ce kai ma ɗin ni shi ma ya zama wani abu wanda nake dukan.
Kake so ka ɗaukaka. Ka zama wani abu.
Ai sai ka zama wani abun tukun in aka bige ka za a samu. Yanzu to ni yanzu bari ni Allah na tuba, in kai dambe da ni, eh, kana sa ran za ka samu. Eh, to ni ma ina so a raina in dai har na yi da kai fa kawai sa ran zan samu.
Saboda shaharar da kai ko
Shaharan da ko kai ko na yi nake ma la'akari da shi.
An ce
Yanzu in tambaye ka, a kudu wane ne kaɗai ake highest goal scorer su? Mutum nawa ne? Mutum biyu ne. Zazu, ƴan mage, sai su Dogon Dage, eh, ba su fi dai mutum shida ba zuwa bakwai.
Sun Sha'aban.
Yawwa, su Sha'aban ba su mutum shida ba zuwa bakwai. Kuma a bayan su akwai ƴan dambe sosai wanda ya kamata a musu.
Bari in koma batun da aka ce an ce da yiwuwa sarki ya aji dambe, tsohon sarkin dambe wato Mai Takwasara. Sai Aminu Nasta ya lissafo wasu 'yan dambe, yana ganin cewa su kaɗai za su iya riƙe Gurmaɗa, waɗanda yake ganin su a matsayin 'yan dambe. Ya lissafo Bahagon Ali Kansila, ya lissafo a kun Dogon Isiya, ya lissafo irin su shi kan shi Bahagon Mai Takwasaran da sauran, ya lissafo 'yan dambe da ka ji wannan lissafin da
Na duk hiran ku daga season 1 har last din na kalla. Din na kalla. Yo mai Gurmaɗa. Duk taron yau yanzu kaga yanzu dai mutum ɗaya muke sa ran Allah ya bashi sana'a, ya bashi sa'a kan wancan damben da za a yi na gobe na yau ko? Eh, to in Allah ya da rabo, kaga dai mun fi yawa, in Allah ya da rabon zai ci, zai ci. Shi wancan mutum ɗayan shi sai kaga ya ci mu duk taron mu. In kuma Allah ya ba rabo, yanzu ka duba damben mu da Shagon Audun Tunga, shi kaɗai ya rage. Mu nawa muka rage? Mu uku muka rage. Da Allah ya ba rabo na fa, ba haƙura muka yi ba. To haka zalika in kuma Allah ya da rabon mu dole ya mun samu. Mu fa Allah muke baro komai, ba ma wai dole ya mun samu, saboda wa yake yi? Allah fa ke yi fa, ba wani fa ke yi.
An ce ta yi dambe ta haɗo ku da sarki, ko a ce ya zama ku kaɗai kuka rage. A wancan lokacin na san ya san me zan faɗa, saboda an taɓa yi kuma za a ƙara yi abu irin wannan hirar. A wancan lokaci ta taɓa haɗuwa, muka zama 'yan tsakiya, daga ƙarshe dai muka je waje Allah ba mai rabo sa'a. Ya za ka je a ce yanzu ta ƙara haɗo?
Wannan damben an yafe. Ban ce ma ni na yafe, ban ce ma shi ya yafe ba, amma an yafe wannan damben ni da shi. An yafe, an yafe, ban ce ma na yafe ba, bai ce ya yafe ba, amma an yafe.
Tana lilo a saman kenan.
Tana ba wani lilo da Haka ne kawai.
Tana lilo a sama, ba san me ita ba kenan.
Haka take damben.
To amma dai tsaya Alhassan, arewa ta sa so a ce kamar ka riƙe sarauta kamar yadda Ali ya riƙe sarauta, ba ka ganin cewa a daidai wannan gaban za a iya ce ma ai ma ta yin barin yaƙin, a ce an ban ma yaƙin ka je ka yi, za ka yi?
In aka bar mun yi sosai kuwa.
Dogon dogo ne fa ya rage.
Dogon dogo. Allah na tuba. Ka iya ba 1-0 muke da shi ba? Eh, to kana gani, to ka jira ni kuma wanda Allah zai ba da sa'a kan shi. Ana aka juri zuwa rafi wata ran tulu dole ya fashe, ko ba haka ba? To kawai sai dai mu ce Allah ya ba mu sa'a kan shi.
Bari in kulle da tambaya akan cewa yanzu Alhassan, ka ji cewa ka shigo gari sai ka ji an ce kamar yadda ke cewa ƴan dambana neman ka, wanda haka an ce wallahi wasu ƙungiyar dambana nan na neman ka, ma'ana wani ɓangare tsakanin kudu da arewa, suwa za su fara faɗowa ranka saboda ka san irin ɓarnar da kai musu?
Za su faɗo raina wanda suke nema na su ma Suna nema na.
Wanda ka san ruwa a jallo suna neman ka.
To ai ni wallahi ni a rayuwana na fi so ma kana nema na. In kana nema na
Eh, na ce a ce ma suwa kake tunanin cewa saboda kai a zuciyar ka san cewa wannan saboda ɓarnar da kai musu burge.
Ba ka ji duk mai neman ka, wani zai neme ka ne da sharri, wani zai neme ka ne da alkhairi. Zai iya yiwuwa a cikin su wani su neme ni da sharri, wani kuma su neme ni da alkhairi. Shi kuma Allah ba ruwan shi, kana taka dai Allah na tashi. Duk da mai sharrin Da mai alkhairin Allah ya yi zai saka min da alkhairi, kaga Allah ya ɗaura ni a kansu, ko kuma Allah ya ɗaura su a kansu a kaina.
Me za ka ce wa masoyanka dangane da ƙoƙarinka da fafutukar da kake ga cewa ka zama sarki?
To, ni ba abin da zan ce wa masoyana, kamar yadda suke taya ni da addu'a Allah ya bani, su ci gaba da taya ni da addu'a, kuma ina musu godiya sosai. Allah ya nuna mana ranan. In ina da rabo Allah ya bani, in kuma bani da rabo su ɗau dangana, Allah ne bai yi zan zama ba. Saboda komai dama ka tsaya a daidai matsayinka. In Allah ya zai kai ka waje, baka san lokacin da zai kai ka ba za ka je. In Allah ya ba zai kai ka ba, kana ba zai kai ka ba. In kuma Allah ya zai kai ka, kana zaune haka zaka ga kawai ba za ka ma san lokacin da za ka je wajen ba, sai dai ka ga tsinci kanka a wannan wajen.
A cikin sandan da aka yi na sarauta, kulle mun da wannan, akwai wanda fafatawan ta baka mamaki, baka tunanin dan man zai kai haka ba, kila ya daɗe wanda baka tsammani ba, amma da ƙarshe kai nasara, duk kai nasara dan ban wanda ka fafata a ciki, akwai wanda ba tunanin baka tunanin wasan ba ya canza?
Ai ni bana tunanin wai wasa ina yin gidan ba kawai in bige ka, kawai Allah ya bani sa'a duk sanda lokacin da ta zo.
Oke, kai baka tunanin cewa tashi ɗaya.
Ni fa buri na ma Allah ya taimake ni ma ka tono shi ma ka faɗi in dafa, ba dai ka faɗin ba shikenan je, ba ni da wani burin ni mugunta, ni ina dan ba ne.
Ka ci abinci kawai.
Na neman abinci kawai, ni neman abinci na fito yi, ba wai neman wai menene ba, ina neman abinci na ne, abin da zan rufa wa kaina asiri. Ba ka ba kan zuciya na ta mutunta fa ina ɗauke ɗauken kayan mutane, kaga ba shi ba ne. To in nemi abinci na, ba ta wani nake ba, kowa ya rayuwan shi. Kowa ya rayuwan shi, rayuwan shi ba.
Wasa ya da wasa da dariya ta
Yawwa, ai wasa da kowa ya kowa, dukkan muna da wani kafin ya waya ce wai menene, kowa muna mu'amala.
To Allah kai sallama da Bahagon Ali Kawoji daidai wannan gaba.
To, assalamu alaikum abokina.
Bahagon Ali Kawoji.
Ya, what is your name? Ya je maki ya ce what is your name? Ya ce eh. Ina ba fata alkhairi, ka huta ka ji daɗin ka, Allah ya kare ɗan gidana.
Bahagon Ali Kawoji, ga sako daga Alasan wanda yake cewa a huta ne. Yau ba zan faɗa abin da ya faɗa ba. In ka kalli wannan hirar ko haɗe a Kano. A madadin Alasan, suna Abubakar Adam Funtuwa, ku ci gaba da subscribe tashar AA Funtuwa TV a Facebook da TikTok da YouTube. Na baku lafiya, bisalam.